Tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Jarir ɗan Abdullahi, wanda yake cewa na yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a akan zan tsaye da sallah, in ba da zakka, sannan kuma in yi nasiha ga ɗan uwana musulmi duk inda yake. Bayan Allah, nasiha tana daga cikin ayyuka da take nunin cewa wanda yake gabatar da nasiha zuciyarsa tana da kyau, niyyarsa tana da kyau. Duk lokacin da mutum ya gabatar ma da nasiha, ya ambace ka ko bai ambace ka ba, to ka tabbatar cewa saboda kyan zuciya ne ya gabatar da wannan. Idan zuciyar ba ta da kyau, ba nasiha zai gabatar ba, yaɗa laifufukan zai yi, ba yana neman gyara ba ne. Hakika nasiha yana daga cikin ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwa na addinin Musulunci. Da nasiha al'umma suke samun tabbatuwa, da nasiha al'umma suke samun nutsuwa. A duk lokacin da mutum ya yi kuskure, ba ce ba a nuna mai hannunka mai sanda. Idan aka bashi kan wannan kuskure ya dawwama, shi zai wahala, wasu za su wahala, ko shi ya wahala, ko wani ya wahala. Amma idan aka daidaita su, shi zai huta, wani ma zai huta, sai rayuwa bisa manhaji na magabata. Shi yasa aka tambayi Ibn Mubarak, cikin ayyuka wani aiki ne mafi alheri, mafi falala? Sai ya ce ba kamar nasiha. Idan kaga kuskure tattare da ɗan uwanka, idan har za ka nuna shi, to daga kai sai shi sai Allah. Amma idan ba za ka nuna shi ba bayyana jama'a, ka yi amfani da abin da ma'aikin Allah yake amfani da shi: ma balu qaumin, me yasa mutane suke kaza, suke kaza, khasa da kuma amma. Wannan ita ce sunna. Wanda ya ji ya san ba halinsa ba ne, ba zai damu ba. Wanda ya ji kuma halinsa ne, mumini shine zai ce alhamdulillah da aka ganar da ni kuskure na, kuma insha Allah zan gyara. Abu Darda ya ce, idan kun so zan rantse muku da Allah, kuma na rantse da Allah, cikin bayin Allah bawan da Allah ya fi so shine bawan da yake sanya bayin Allah su so Allah, bawan da yake sa Allah ya so bayinsa, ma'ana mai gabatar da nasiha. Suna mana nunin cewa idan kaga kuskure ko ka ji kuskure tattare da ɗan uwanka, ka yi ƙoƙarin gyara masa. Nuna masa kuskurensa yana nunin cewa zuciyarka tana da kyau. Shi yasa magabata daga sahabbai har zuwa ƙasa suna so matuƙar son mutumin da yake nuna musu aibinsu su gyara. Amma mu yau wanda zai nuna mana aibinmu shine abin tsangwama, abin kyama. Wallahi mutumin kirki mai imani, idan kai kuskure, ka san kayi kuskure, sai aka nuna ma wannan abin naka kuskure ne, mai imani daɗi zai ji, farin ciki zai yi, son wannan mutumin zai ƙara son da yake masa na da. Rayuwar da sahabbai suke kenan. Sahabbai ba ma ka gyara musu kurakuransu ba, idan suka ji labarin ka zage su a gefe ko ka ci namansu, za su kira 'ya'yansu ne su sa zinari cikin jaka ko abinci mai daɗi da nama in ba su da kuɗin, su ce a aikawa a kai gidan wane, idan ka je ka yi masa godiya cewa na gode masa akan irin alherin da ya gabatar min yau. Idan ya yi tambaya sai ya ce, a kayin magana ta bana nan, kayi min ƙarin lada a wurin Allah domin in gode ma nema wannan kyauta. Ko ba zai riƙe shi a zuciya ba, balle kuma idan kana da kuskure aka faɗa ma. Saboda haka in uwa musulmi, rashin nasiha tsakaninmu, rashin karɓar nasiha, rashin yin aiki da nasiha ba ƙaramar illa ba ce tsakanin sarakuna da mabiya, tsakanin shugabanni na wurin aiki da mabiya da ma'aikata, tsakanin iyaye da yara, 'yan uwa da 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya uwa daban-daban. Rashin kwaɓa, rashin yin nasiha shine yake kawo mana barna a ko'ina. Saboda haka Ali bin Abi Talib yake cewa muminai al'adarsu yi wa juna nasiha, munafukai ba sa nasiha sai dai idan suka kuskure mutum Za su yi ƙoƙarin tona rami domin ya sake faɗa wannan ramin, amma muminai za su yi ƙoƙarin binne wannan ramin ne. Idan mutum shedan bai gallabe shi ba, da an binne wannan ramin zai ce wallahi da ba a binne wannan ramin ba faɗa zan yi, amma da aka binne ban faɗa ba, na gode ma Allah, sai ya yi sujudu shukur. Nasiha mabda ce ta shari'a, ƙa'ida ce ta musulunci wanda baya yankewa a kowane zamani, a kowane lokaci baya yankewa. Mutum baya taɓa rayuwa shi kaɗai, sai da mutane. Ba za a taɓa samun shugaban ƙasa a ce ba ministoci ba, ba gwamnoni ba. Ba za a taɓa samun gwamna ba kwamishinoni ba, ba sauran mutane ba. Za a taɓa samun ciyaman bayi da kansiloli, bayi da mutane a lokal gaman ɗinsa, da wa zai aiki? Mutum baya aiki shi kaɗai, sai da jama'a. To mu ringa wa junanmu nasiha, kada mu ci naman junanmu, kar mu na hangen junanmu daga nesa mu yi mummunan zato. Idan ka ji ɗan uwanka ya faɗi wani abu a kanka, ko kuma kana tsammanin ya faɗi abu kaza, kai tsaye ka same shi ka ce abu kazan nan baka kyauta ba, baka yi daidai ba, ni kake nufi? Ya yi ma bayani ka gane, in kuskurensa ne ya gyara, in kuskurenka ne ka gyara. Kada a ƙarfafa shaiɗan a kan ɓarna. Yawancin rigingimunmu rashin yin nasiha ne. Mutum shi kaɗai ba zai rayu ba, dole ne mu haɗu mu taimaki juna. Mas'uliya ce, responsibility ne na kowa da kowa. Wajibi ne akan musulmi ya yi wa 'yan uwansa nasiha, ya yi wa malamansa nasiha, ya yi wa sa'anninsa nasiha, ya yi wa na ƙasa da shi nasiha, saboda nasiha tana da amfani. Baya daga cikin musulunci mutum musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi ya faɗa kuskure, ya ƙyale shi, ya ƙi masa magana, ya koma gefe ya ringa gunaguni. Shi yasa Allah ke cewa na rantse da lokacin la'asar, dukkan mutane suna cikin hasara, suna cikin kuskure. Wayanda ba sa cikin kuskure su ne waɗanda suke wa junansu tunataswa, suna nasiha. Yau kai ɗan adam, idan kai alheri aka yabe ka, misali kai ɗan kasuwa ne, wannan makocinka ne ɗan kasuwa ne, ko kai ma'aikaci ne, wannan abokin aikinka ne, tare kuke aiki. Duk lokacin da ka gabatar da wani alheri, mutane ne suke magana, a'a shi ne ya gane. Idan ya zo ya faɗa a gabanka ko kuma ba a gabanka ba, a bayyana jama'a, ai daɗi za ka ji, saboda ka yi alheri an yaba maka. To amma idan ka yi kuskure aka yi bayani, idan har za ka yi fushi, to ka roƙi Allah cewa ya nesantar da irin wannan shaiɗan daga gare ka. Kamar yadda za ka yi farin ciki idan aka faɗi alherinka, to ka nuna baƙin ciki, sannan ka haɗa da farin cikin cewa an gyara ma kuranka. Idan kana ganin ba naka ba ne, kai tsaye ka samu mutumin nan ka ce to wannan abu da ka faɗa ni kake nufi, me yasa? Shikenan za a yaƙi shaiɗan. Ba abin da shaiɗan yake so a duniyan nan kamar musulmi da musulmi su yi faɗa tsakaninsu. Zan ba ku wani ɗan makta labari. Shekaru 2003, lokacin ni ina ruƙuya, akwai wanda muke ruƙuya tare, amma yanzu ba na yi. Shaidanu idan suka tashi daga cikin mutane, manyan-manyan sarakuna waɗanda suke da kingdom, idan suka tashi sai mu yi dabara. Da yake su wato ba su da wayo, dolaye ne, amma akwai dabaru, akwai curiosity. Da gangan sai mu yi faɗa, sai kamar inda in ce nan gaba karka yi magana, shi ma sai ya ce nan gaba ba na son maganin ka ba. Idan ka kalli fuskan wanda shedan ya tashi daga gare, sai ya ga shedanun suna ta farin ciki tsakaninsu. Sai mun haɗa kaman wayanda suke da aljanu kaman huɗu biyar, sai ya ga suna ta murna, farin ciki suke, saboda babu mun ɓata. Daga baya idan muka zo muka ce ɗaya mu sai ya ce ah, kun manta Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, annabi ya ce kaza, kai astaghfirullah, nan gaba mu yi juna magana. Sai mu koma, idan muka yi musafaha, wallahi a lokacin shaidanu suke mutuwa. Bakin cikin me yasa aka sulhunta suke mutuwa. A inda zaka san cewa shaidan baya son a zauna lafiya. Saboda haka da zarar an faɗi alherinka za ka yi murna, to idan aka faɗi aibinka kar ka yi bakin ciki. Idan ka yi bakin ciki za ka tafi kana ganin wannan mutumin da wani abu. Idan za ka yi haka to ka tuntuɓe shi, me yasa hakan ya faru? Allah ya gyara zukatanmu. Idan da za a yi haka, wallahi duk Najeriya za ta yi kyau, da shugabanni da mabiya, gulma kuma za ta kau. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi hankali, mu yi nesa da cin naman junanmu kuma.
Cin naman juna, mutum a yi maganarsa baya nan, yana da hatsari. Wannan halinmu ne, al'adarmu ce. Da zarar ka yi magana mutum baya nan, ba abin da zai wanke wannan zunubin. Ko da ka raba ƙur'ani cike cikin duniya gaba ɗaya, ko da ka yi sallah trillions, ba zai goge wannan cin naman da kai ba, sai ka nemi yafiyar mutumin nan. Amma ya zame mana al'ada, mu yi ƙoƙarin gyarawa. Shi yasa Allah ke cewa ka yi albishir ga bayina wayanda suke jin magana mai kyau suke aiki da shi, wayannan su ne wanda Allah ya shirya da su, wayannan su ne masu hankali. Ya tabbata cikin Sharhu Sunna na Albagawi, Aisha ta ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam idan labari ya zo masa cewa wane ya yi kaza, wacce ta yi kaza, ba zai zo ya samu mutane nan ya ce wane ka yi kaza, wane ka yi kaza ba, sai ya ce ma ba da ƙaumin, me yasa mutane suke kaza, wanda yake kuma yana ciki. Sai ga kawai an tashi mutumin nan sai ya je ya gyara, har farin ciki yake. Wani ma sadaka zai je yayi saboda an gane kuransa, an gyara masa. Kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu suna ɗaga gannansu zuwa sama cikin sallah, ba dukansu ba, maimakon ya ce wane da wane da wane, sai ya ce me yasa mutane suke ɗaga gannansu zuwa sama? Wayanda suka zo suka tambayi ibadar manzon Allah a gida, hadisi na cikin Buhari, manzon Allah da ya fito ya san wane ne da wane da wane, amma sai ya ce me yasa mutane suke kaza, yake ayyana su. Alheri ne, sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne a bayyana jama'a ka zo ka samu mutum ka ce wane kai ne kai kaza, kuskuren ka ne, ka gyara. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin gyara ayyukanmu, mu haɗa zukatanmu, mu ringa gabatar da nasiha ga junanmu. Ɗan adam ɗan adam ne, ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Kuma duk girman mutum, kar ka yi masa ƙarya, ka faɗa mai gaskiya, domin mutumin kirki ba zai yi ƙarya ba, mai imani a zuciya ba zai yi ƙarya ba. A wurare uku aka yi da mutum ya yi ƙarya: wurin sulhu da wurin yaƙi tsakanin mutum da matarsa idan ba cin mutuncin wani. Amma ba haka ba, ƙarya ba yi da kaɗan, dukkansu manya ne, manya-manyan zunubai ne. Mu yi ƙoƙarin nisantarsa, mu yi ƙoƙarin nisantar cin naman junanmu, mu ringa ganin junanmu, mu ringa musu zato na alkhairi. Umar bin Khattab idan aka zo aka ce mai wani ya ce kaza, wani ya yi kaza game da shi, sai ya ce a'a. In dai akan hadisi ne ko wani abu, sai ya ci kuma wannan mutumin zai ce sai ka tabbatar min da wannan hadisin, ba wasa. Amma idan a kansa ne, sai ya ce a'a, wane ne ya ce kaza, baka ji shi sosai ba ne, baka fahimce shi ba ne. Zai nema masa ƙofar uzuri ɗaya ɗaya 70 kafin ya yadda cewa da alaman cewa an yi wannan magana a kansa. Za mu iya ɗabbakawa? Za mu yi implementing ɗinsa? Da za mu yi, wallahi za mu rayu lafiya. Allah ya ganar da mu, Allah ya ƙarfafa imani cikin zukatanmu, Allah ya datar da mu, mu kasance masu nasiha tsakani da Allah, mu kasance masu yin nasiha, masu karɓar nasiha domin Allah. Allah ya karɓi ranmu akan tauhidi da kuma sunna. Duk wata musiba da muke ciki, Allah ya yi mana, na tsadar kayayyaki da rashin ayyuka da cututtuka, duk Allah, da kashe-kashe da sace-sace da tada bumabumai, duk Allah ya kawo mana sauƙinsa. Allah yalwanta mana wurin zaman lafiya da arzikinmu, 'yan kasuwa da ma'aikata da masu sana'a, ya ba mu cikakken lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.